بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدهدوا أولا مسلاتي من البركة، masallacin malaminmu a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Na amsa da'awa ce ta shi babban malamin namu Dr. Ibrahim Jalo na zuwa mu gabatar da karatu a wannan gari, wanda wani daga cikin 'yan uwa ya nema ta hannunsa saboda karuwa da ya samu na aure, wanda shine Sunusi Baban Tatu. To mun yi walima da yamma, mun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin auren, kuma ya ba da zuriya ta gari, kuma masa addu'a irin wacce manzo Allah sa sama ya sunnanta ayi wa ma'aurata, ita ce barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Sannan mun yi magana akan abin da ya shafi aure, musamman mahimmancin ƙarin aure. Saboda haka ina gaba sai kuma mun ci gaba da magana akan aure ba insha Allah. Yanzu abin da za mu yi magana a kansa a taƙaice shine cin hanci da rashawa, wato haɗarinsa a cikin al'umma. Idan mun ce cin hanci da rashawa, za mu ga kalman Hausa ce da kuma Larabci a haɗe. Cin hancin shine rashawan a Larabci, rashawan ita ce cin hanci. Amma abin da Bahaushe yake nufi da rashawa shine wani abu da Laraba suke ce masa alfasadul mali, wato shine ɓarnata dukiya ta gwamnati ko wawushe dukiya ta gwamnati, ko ka saci kuɗin da aka ɗora ka amana a kansu na al'umma. Saboda haka ko dai a baka cin hanci kai wani abun da bai dace ba, ko kuma kai da kanka ka saci kuɗin gwamnati, shine ma'anar cin hanci da rashawa. Asalin wannan kalma ta rashawa ko ka ce rishwa, suka ce shine ma yutali ibtali haqqin aw ihqaqi badin, shine abin da ake bayarwa domin a ɓata wani haƙƙi ko a tabbatar da wani ɓaciccen abu. Wato idan ka je ka bawa alƙali ko wani kuɗi domin ya tabbatar maka da wani haƙƙi wanda ba naka ba, to ka ba da cin hanci. Ko kuma ka ɓata haƙƙin wani ya zama naka, shi ma ya zama cin hanci. Ko kuma ka ba wa alƙali ko wani mai wani muƙami ko wani shugaba, ka ba shi wani abu domin ya yi maka hukunci da ya dace da son zuciyanka. Wannan shine ake cewa wato cin hanci da rashawa, ko kuma shine rashawa, wanda ɗan uwansan kuma shine alfasadul mali, wato sace kuɗaɗen al'umma wanda suke aljifun gwamnati, wanda haƙƙi ne na kowa da kowa ɗan ƙasar, amma wani sai ya zo ya yi wata almundahana, ya yi wani ha'inci ta yadda zai iya wato ɗiban wani abu a cikin wannan asusun, saboda Ubangiji ta'ala ba shi wani matsayi a ma'aikatan da yake. Wannan abubuwan guda biyu gaba ɗayansu haramun ne a shari'ar musulunci, domin wani haƙƙi ne wanda ba naka ba ka ɗauka, ko kuma ba naka kai kaɗai ba ka ɗauka ka mamaye shi, ko kuma kana da haƙƙi a ciki amma ba a riba an baka ba sai ka ɗauka. Dukkanin wannan haramun ne kamar yadda za mu je a cikin karatu. Ubangiji ta'ala yana cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Kada ku ci dukiyar mutane a tsakaninku da barna. Karɓan cin hanci cin dukiya ne da barna. Barnata dukiyan al'umma cin dukiya ce da barna. Ƙara zero akan abin da yake na haƙƙi domin ka kwashe sauran cin dukiya ce da ɓarna. Domin idan kwangila ta zama Miliyan 10 ne, sai ka ƙara zero ɗaya ta zama miliyan 100 don ka ba da goman ka kwashe 90 ɗin, to wannan cin dukiya ce da ɓarna. Sannan Ubangiji ta'ala ce kada ku miƙa dukiya izuwa ga masu hukunci, su ne alƙalai ko shugabanni, domin ku ci wani ɓangare na dukiyoyin jama'a alhalin kun san cewa haramun ne. Ka je ka ba da cin hanci a baka wata kwangila wanda baka cancance ta ba, ko kuma idan an baka kwangila ka yi ga yadda ya kamata ka yi ta, sai ka je ka ba da cin hanci sai ka yi ta duk yadda ka ga dama, kuma a ƙyale ka a tafi a haka, ba a yi ta da kwalitin da ake buƙatan a yi ta ba. Wannan cin dukiyoyin mutane ne da barna, kuma wannan shine ya kawo wato matsaloli da ake samu a cikin al'umma. Duk abin da za a yi wa al'umma ba za a yi shi da inganci ba saboda cin hanci da rashawa yana shigowa a ciki, ko kuma a karɓa ma a ƙi yin aikin a ba da cin hanci kuma ba tare da an yi magana a kai ba, ko kuma haƙƙi ba naka ba ka je ka ba da cin hanci a baka, ko ka lalata haƙƙin wani. Ubangiji ta ce kada ku yi haka, kun sani cewa haramun ne. Babu wanda bai san cin dukiyoyin al'umma ta hanya mara kyau haramun ba ne, ba wanda bai sani ba. Ba wanda bai san ba da cin hanci haramun ba ne, ba wanda bai san sace dukiyoyin al'umma haramun ba ne. Ubangiji ta ce kar ku yi, kun sani cewa haramun ne, idan kun yi haka kun fada cikin laifi, kuma Allah ta'ala zai kama ku da wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Tirmidhi, hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la'anallahu rashi wal murtash. Ubangiji ta'ala ya tsinewa mai ba da cin hanci da mai karɓan cin hanci. Wanda ya bayar ɗin tsinanne ne, mai karɓan ma tsinanne ne. Wato Allah ta'ala ya nisanta shi daga rahamarsa. Wane ya fidda fankan da take kusa da ni nan? Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsine wa dukkan mai ba da cin hanci. Tsinewa shine koransa daga rahamar Allah subhanahu ta'ala, shine at-tardu wal ibadu ar rahmatillah. Idan Allah ta'ala ya tsine wa mutum a nan duniya bai zai albarka ba, kuma haka nan a lahira Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. Saboda haka mai ba da cin hancin shi kansa tsinanne ne, ballantana kuma mai karɓan cin hanci. Kai da ka bayar domin a baka gaskiya alhalin baka da gaskiya, ko a ɗauki wani abu a baka na dukiyan al'umma, to Ubangiji ta'ala ya tsine maka. Ballantana wanda ya karɓa aka yi wannan ha'incin da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsinanne ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya tsine musu gaba ɗaya. Sannan a wata riwayan, arrashi wal murtashi finnar, wanda yake ba da rashawa da mai karɓar rashawa dukkaninsu ‘yan wuta ne, za su shiga wuta ranar alkiyama. Ka je ka ba da wani abu don a baka abin da baka cancanta ba, ko ka kwashe wasu kuɗi wanda baka cancance su ba, to duk mai yin haka ya sani ɗan wuta ne. Ai dama tun da aka ce Allah ya tsine masa, ya kore shi daga rahamarsa, ai ba inda zai koma sai wuta. Domin dama gidajen guda biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna aljanna, wasu ko suna cikin wato ainihin wutar jahannama. To akwai na ukun su banda mai ba da cin hancin da mai karɓan, akwai arra'ish, shine as-sa'i bainahuma, wato akwai wanda yake wato ɗawainiya a tsakaninsu domin ya tabbatar da wannan. Ka san cin hanci in ka girma ba kai da kanka ne zaka karɓa ba, ko kaka za a yi ciniki da kai ba, a'a, sai ka samu wani ɗan kanzaginka wanda shine zai je ya gaya masa, ya gaya wance ce ai in ba ka ba da kaza ba babu abin da zaka samu, ko kuma ba za a maka adalci ba. Shikenan sai ka ce to nawa za ya kamata a bashi, sai ce a bashi kaza, sai shi ya karɓa ya je ya kai wa wanda zai karɓi cin hanci ɗin. To da wanda ya ba da cin hancin, da wanda ya karɓa, da wanda ya yi ɗawainiya a tsakaninsu, ya zama wato ɗan saƙo a tsakaninsu wanda zai je ya gamsar da wannan, ya gamsar da wannan, dukkaninsu Allah ta'ala ya tsine musu, sannan kuma ‘yan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisai ne ingantattu. To amma wani lokacin kakan iya ba da cin hanci amma kuma bai zai zama cin hanci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shine mutum ne kana da haƙƙi yake son ya zalunce ka, Idan baka bayar ba, ba zai baka haƙƙinka ba, ko dai zalunce ka. To wannan idan ka bayar, kai a wurinka ba cin hanci ba ne, zaluntanka aka yi, amma shi kuma a wurinsa cin hanci. Misali yanzu kamar ɗan sanda sai tare ka haka kawai, baka yi komai ba, ya riƙe maka abun hawanka, baka da laifin komai, ya ce bai zai barka ka tafi ba sai ka ba da 500. Kayi kayi, ya ce sai dai ku tafi police station. Kuma idan kuka je aka tsare motanka ko abun hawan naka, ka sani cewa 500 ma ba za ta riba ka da su ba. To kai idan ka bayar don ka kuɓutar da mutuncinka, ka kuɓutar da dukiyanka, baka ba da cin hanci ba, ka kare kanka daga zalunci ne. Su kuma su ne azzalumai waɗanda suka karɓa. Wannan na misali da police ne saboda yana yawan faruwa, amma ba lalle ya zama so kaɗai ba. Duk wani haƙƙinka da ya tabbata wanda ba za ka iya ƙwatansa ba har sai ka ba da wani abu, idan ka ba da wani abun, kai zaluntanka aka yi, wanda ya karɓa kuma cin hanci ya karɓa, Allah ya tsine masa kuma zai tafi wutar jahannama. Ibn al-Qayyim a cikin Arro, Imam Zahabi ma faɗa cikin Al-Kaba'ir, ya ce wa in Rasha li daf'i zulmi an nafsihi ikhtassa al-murshashi wahdahu bil la'na. Idan mutum ya ba da cin hanci ko wani abu domin ya kare kansa daga zaluncin mai karɓan cin hanci, wato daga azzalumin, to shi a wurinsa zalunci ne, bai zama daga cikin masu cin rashawa ba, la'anan za ta takaita akan wanda ya karɓan kawai. Ina fatan za mu gane wannan bambanci. Kai ba kai ka nemi ka bayar ba, su ne suka ce dole sai ka bayar, in ba haka ba za a baka haƙƙinka ba, sai ka bayar. To idan ka bayar, wato kai baka yi laifi ba, shi wanda ya karɓa shi ne ya laifi. To amma a nan kada ya zama kai kuma kana son ka bayar ɗin ne ba tare da an nema ba. Domin yanzu abin da ya ƙara lalata abubuwan shine tun ba a tambaya ba ma mutum sai ya zare sai ya miƙa ya bayar. To kaga yanzu kai ne kake ƙarfafa lamarin cin hanci kenan. Shi wanda ya karɓa ma ka taimake shi wajen karɓa, domin kai ka miƙa masa ba tare da ya nema ba. So da ka in dai bai nema ba ka bashi, to kai ma ka shiga cikin tsinuwa. Wataƙila in ka ce ya yi haƙuri ka wuce, za ka iya wucewa, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi, to ka zama ka ba da cin hanci. Idan kai wata ‘yar kalma ko ka fito da hujjojinka za a barka ka tafi, sai ka ba da cin hanci, ko za a baka gaskiya sai ka ba da cin hanci, to shikenan ka shiga cikin tsinuwa. Amma in ka buga ka buga ya zama zalunci ne, ba yanda za a yi sai ka bayar kafin haƙƙinka ya fito, to wannan idan ka bayar baka ainihin ba da cin hanci ba, ka kare kanka daga zalunci ne, shi wanda ya karɓa shi ne azzalumi. Kamar misali a ce yanzu kai kwangila ta miliyan 5, sai zamana ka je ka nemi haƙƙinka sai aka ƙi a baka, suka ce dole sai ka ba da 100,000 misali. Sama da ƙasa duk inda za ka bi kuɗinka nan su fito, haƙƙinka ya fito, ba a yadda ba, ba za a baka ba, dole sai ka ba da wannan. To idan ka ba da wannan aka biya ka haƙƙinka, kai zaluntanka aka yi. Su ne azzalumai, su ne wanda suka karɓi cin hanci. Amma kuma ba kai ne tun farko za ka nemi ka bayar ɗin ba, haka kawai ba a nema ba ka bayar, wannan cin hanci ne ka bayar. Wannan baya halatta a shari'ar musulunci. Saboda haka idan zaluntanka aka yi ba a ce masa cin hanci, kamar yadda Ibn Qayyim da Imam Zahabi suka yi wannan bayani. Saboda shi wanda yake ba da cin hanci manufarsa shine ya je ya lalata haƙƙin wani ko ya tabbatar da haƙƙin da ba nasa ba ya zama nasa. Kai kuma haƙƙin ya tabbata maka ne, naka ne. Sai aka ce ba za a baka ba har sai ka bayar. Yanzu a nan zaluntanka aka yi, kai ba cin hanci ka bayar ba, wanda ya karɓa shine azzalumi, shine ya zama mai cin hanci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fa amma idza ahada lahu hadiyatan liyakuffa anhu zulmahu aw liyudiyahu haqqahu alwajib kanat alhadiyatu haraman ala al-akhis. Idan mutum ya karɓi ya ba da wani kyauta wa wani shugaba ko wani mai iko ko alƙali domin wato ya kame shi daga zalunci, shine wani ne ya zo ya mamaye gidansa ya ce nasa ne, ya kai kotu, ko kuma filinsa ya ce nasa ne, wance je ba da cin hanci, kuma alƙalin azzalumi ne, tabbas zai ƙwace wannan filin ko gidan naka ya ba wancan mutumin. Sai alƙali ya ce idan baka ba da wani abu ba, bai zai yi hukuncin cewa wannan gidan naka ba ne ko filin ba ne. Ka buga duk hanyoyin da zaka bi ba tare da ka yi nasara ba. Idan ka ɗauki wani abu ka bashi domin ya bar maka gidanka ko filinka, wannan zaluntanka ya kai, ba cin hanci ne a wajenka ba.
Haka nan ka yi kiyasi a dukkan wani mai iko wanda yake son ya ƙwace maka wani haƙƙi, ya ce sai ka bashi wani abu, kuma ba inda za ka kai ƙaransa, kukanka banza. Idan ka bayar ka kuɓuta da haƙƙinka, bai zama cin hanci ba, in ji Shekul Islam Taimiyya, kuma haka sauran wato ainihin malamai ma suka faɗa. So wannan don mu bambance zalunci da abin da ya shafi wato ainihin cin hanci. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya je ƙasan Habasha, ita ce Ethiopia, sai aka kama shi, kafirai suka kama shi, suka ce ba za su sake shi ba har sai ya ba da wani abu. Shikenan sai ya ɗauki dinari 2 sai ya ba su, sai suka ƙyale, suka ce ya dawo ya koma garinsu. Kaga yanzu wannan ba cin hanci ba ne, zaluntansa ne aka yi, an riƙe shi ne za a tsare shi, a rufe shi, ko a cutar da shi, ko ƙila a kashe shi ma idan bai bayar ba. Saboda haka sai ya bayar. To yanzu wannan ba bai zama ya ba da cin hanci ba, saboda haka sai ya ba da cin hanci sai aka sake shi. Idan wani ya kidnapping ɗinka sai ya ce bai zai sake ka ba sai ka bayar shi kuɗi, kuma duk hanyoyin da za a bi ka kuɓuta baka kuɓuta ba, sai ka ba da kuɗi don ka fanshi kanka, kai baka ba da cin hanci ba, baka aikata haramun ba. Sabani yanda wani yake cewa haramun ne idan ka bayar, ina ji ba shi aka kama ba ne ko babansa, da bai zai faɗi wannan fatawan ba. Saboda haka ka ga masifa in bata sauka a kanka ba, ba za ka gane yanda lamarin ta yake ba. Yawa, in dai an bi duk hanyar da za a bi, asali shine kar a bayar din. Idan rashin bayarwan shine yafi alkhairi, to kar ka bayar. Amma idan an bi duk hanyar da za a bi, bayan da za a yi ka fita sai ka bayar, sai ka bayar don ka kuɓutar da rayuwanka, wannan zaluntanka aka yi. Ba za a ce kuma ka aikata haramun ba, kuma ba za a ce kuma ka bari a kashe ka kuma kana da dukiyan da za ka bayar ka kuɓutar da ranka ba. A wannan sai dai in kai ne ka ga dama, ba za a ce wajibi ne ka bari a kashe ka ba. Saboda mun sani cewa idan an ce za a kashe ka ba ka faɗi kalman kafurci ba ma, in ka faɗe ta da baki ba a zuciyanka ba, Allah ta'ala bai zai kama ka da wannan ba. Duk wani abu na haramun da za a tilasta maka ka yi shi ba da son ranka ba, abun ya fi ƙarfinka, in dai tilasta maka aka yi ka yi shi, to Allah ta'ala bai zai kama ka da wannan ba. Saboda manzo sun ya ce rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. An ɗauke al'umma ta kuskure da mantuwa da abun da aka tilasta musu a kansa suka yi shi. Saboda haka shi yasa abin Abdullahi bin Mas'ud sai ya ba wa kafurai kuɗi domin ya fanshi kansa, saboda ya samu ya dawo wato ainihin garin da yake rayuwa. A karɓan cin hanci da rashawa ko ba da cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka, wato kabira ne wanda Allah ta'ala zai kama mutum da ita, sai dai in ya tuba ya kyautata tubansa, to at-taubatu tabi'u ma kana qablaha, tuba tana rusa dukkan abin da aka yi wato kafinta. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wulliya asharatan fa hakama bainahum bima ahabbuhu aw bima karihuhu ji'a bihi maghlulatan yaduhu fa in adala wa lam yartashi wa lam yahif fakka Allahu anhu wa in hakama bighairi ma anzala Allahu wartasha وهاب فيه شدد يساره إلى يمينه ثم رمي به في جهنم فلن يبلغ قارها 500 عام. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkan mutumin da aka shugabantar masa da mutum 10, wato mutum 10 sai zama suna ƙarƙashinsa, yake shugabantar mutum 10, aka ba shi shugabanci ko da mutum 10 ne, sai hukunci a tsakaninsu da abun da su suke so ko ba sa so, to za a zo da shi ranar alkiyama ana ɗaure da hannayensa. Wato duk wanda ya shugabanci al'umma ko da ba su wuce mutum 10 ba, za a zo da shi ranar alkiyama ana ɗaure da hannayensa, ba abin da zai fidda shi sai dai adalcinsa. Manzala sun ya ce idan ya yi adalci bai yi cin hanci ba a hukuncin da ya musu da shugabancin da ya yi, bai karɓi cin hanci ba, ya yi adalci ne kuma bai yi zalunci ba, Ubangiji ta'ala sai kunce shi. Ya zo a ɗaure, adalcinsa ya kunce shi, bai yi zalunci ba, bai karɓi cin hanci da rashawa ba. Amma idan ya yi hukunci da ba abun da Allah ya saukar ba, wato ya yi hukunci da zalunci saboda wani cin hanci da aka bashi, ya karɓi rashawa, sannan sai son kai a cikin hukuncin da ya yi, sai ya ba wa wanda ya karɓi wanda ya bayi cin hancin gaskiya, alhalin bayi da gaskiya, to za a ɗaure hannun damansa, hannun hagun ɗinsa zuwa ga hannun damansa, sannan a je a jefa shi a wutar jahannama, sai ya yi shekara 500 bai isa ƙarƙashinta ba.
Duk wanda ya hukunci da cin hanci da son zuciya ya kauce wa gaskiya saboda an bashi wani abu, za a ɗaure hannayensa gaba ɗaya a jefa shi a wutar jahannama, sai ya sulmuya cikin wutar jahannama tafiyan shekara 500, kuma bai isa ƙarƙashin wutar jahannama ba, zai ci gaba da tafiya. Wannan shi yake nuna maka haɗarin wato cin hanci da rashawa. Yanzu mutum me yake nema a duniya da zai dinga karɓan cin hanci? Me yake nema? Idan ma an baka cin hancin a nan duniya, ba a cikin nitsuwa za ka ci wannan dukiyan ba, a cikin tashin hankali ne. Ka sani cewa wannan dukiyan ba halal ɗinka ba ne, saboda haka babu nitsuwa a tare da kai. Kuma Ubangiji ta'ala zai jarrabe ka da abubuwa kala-kala ta inda kake zato da ta inda baka tamani, saboda ka zalunci al'umma. Zai ɗora maka masifu wanda dalilin su cin hanci da rashawa ne. Idan ka saci kuɗin gwamnati, kuɗin al'umma, ba yanda za a yi ka ci su hani'an mari'an, a ce kana cikin nitsuwa za ka ji daɗin su, saboda ko a nan duniya kana tunanin za a yi maka bincike, bincike zai biyo ba. Mutane nawa ne suka tara kuɗin ya zama ba su da nitsuwa, wasu ma har wasu garuruwa suka je suna tara kuɗin rumbu-rumbu, suna sawa a rumbun hatsi, amma daga baya aka tono, aka zo aka kama su, kuma aka ƙwace kuɗin, aka tona musu asiri, kuma wasu ma aka ɗaɗɗaure su zuwa shekaru. To me riban da ka ci? Halal ɗan kaɗan wanda za ka ci shi kana jin daɗi, baka da tashin hankali a cikinsa ko a duniya ko a lahira, wannan shi ne fi maka daɗi akan dukiya mai yawa da za ka tara wanda za ta ɗaga maka hankali a nan duniya kafin a je lahira. So da haka dukkan mai karɓan cin hanci da rashawa za ka ga babu albarka a cikin rayuwansa, bai zai taɓa yin albarka ba. Ko ya tara arzikin bai zai more shi ba, don ba a cikin nitsuwa yake ba. Saboda haka a nan duniya zai zama bayi da kwanciyar hankali, idan an je lahira kuma Ubangiji ta'ala zai jefa shi a cikin wutar jahannama. Cin hanci da rashawa daga cikin illolinsa shine yana rusa adalci a cikin al'umma. Babu yanda za a ce shugabanni suna karɓan cin hanci da rashawa ko alƙalai kuma a ce an samu adalci a cikin al'umma, bai zai taɓa yiwuwa ba. Dole zalunci ne zai biyo baya. Idan akwai zalunci a cikin al'umma, babu kwanciyar hankali a cikinta. Adalci ne ta tsai da sammai da ƙasai gaba ɗaya. Duk abin da kaga ya tabbata a nan duniya, adalci ne ya tabbatar da shi, amma zalunci baya tabbata. Tun a nan duniya Ubangiji ta'ala zai kama masu shi tun a nan duniya, kamar yadda ya zo a hadisi: isnani yu'ajjiluhum Allah, albaghi wa uququl walidain. Abubuwa guda biyu tun a duniya Allah ta'ala yake ba da sakamakon su, wato shine zalunci da sabawa iyaye. Duk mutumin da yake azzalumi ne, tun a duniya Allah yake kama shi, ko ka gane ko baka gane. Za ka iya ganin kila a zahirinsa yana walwala, amma a baɗininsa kuma wuta ce take yawo a cikin ƙirjinsa, yana cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Haka nan wanda yake musguna wa iyayensa, bai san darajansu ba, ba su haƙƙinsu, to shi ma rayuwarsa ba za ta taɓa yin albarka ba, yana cikin damuwa a rayuwarsa ta duniya kafin ya je lahira. Saboda haka duk dukiyan da za ta hana ka kwanciyar hankali, ta hana ka albarka a rayuwarka, menene amfanin karɓanta? Adalci shine yake daidaita kotunanmu, shine zai sa a dinga hukunci wato wanda yake kan daidai, wanda zai hana ha'inci da zalunci a cikin al'umma. Amma idan ya zama na alƙalai suna karɓan cin hanci da rashawa, to babu yayin da za a yi kotuna su zama daidai, ba yanda za a yi shari'a ta tafi yanda ake so. Idan shari'a ba ta tafi akan adalci ba ko, to wa'annan al'umman za su sha wahala. Domin mutanen da suka riƙe al'umma masu alƙalai ne da ainihin malamai da shugabanni da masu kuɗi. Wayannan guda huɗu idan suka lalace, to al'umma ta lalace. Idan suka gyaru kuma al'umma za ta gyaru. Idan masu shugabanci suka zama adalai, ba sa karɓan cin hanci da rashawa, don in ana karɓan cin hanci da rashawa dole son zuciya zai shiga ciki. Idan suka gyaru, alƙalai suka gyaru, malamai suka gyaru, suna faɗan wato gaskiya tsakani da Allah ba tare da tsoron zargin mai zargi ba, tsakani da Allah suke karantar da al'umma. Alƙalai tsakani da Allah suke hukunci da abin da Allah ya ce, babu zalunci a cikin hukuncinsu. Masu kuɗi suna ba da haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora musu na taimakawa talakawa da fitar da zakka da tausayawa al'umma da zumunci a tsakaninsu da ‘yan uwansu, ba abin da zai hana duniyan nan ta yi kyau. Idan ko suka lalace, to komai ya taɓarɓare. Masu kuɗi suka sa kuɗinsu aljihunsu, ba ruwansu da kowa daga su sai ‘ya'yansu, sai tsinuwa tsakaninsu da talakawa, saboda babu wani alheri da yake shiga a tsakaninsu bare su so su.
Malamai suka ɓoye gaskiya, suna faɗan son zuciyarsu saboda son duniya. Babu yadda za a yi halayen al'umma ya gyaru, tsoron Allah bai zai shiga cikin zukatan mutane ba. Masu shugabanni suka zama azzalumai, masu karɓan cin hanci da rashawa, masu zaluntan talakawansu, babu yadda za a yi talakawansu so su, sai dai su dinga tsine musu. Idan ko tsinuwa ya shiga tsakanin shugabanni da talakawa, to wannan al'umman za ta lalace, za ta lalace. Kai ka tsine masa ya lalace, shi ma ya tsine maka ka lalace. So da haka sai zama duk gaba ɗaya za a haɗu a sha wahala a nan duniya. Idan ya zama na alƙalai suna karɓan cin hanci, in an zalunce ka dama kotu za ka tafi. Sai zama na ko ka je in baka da kuɗi baka da gaskiya komin gaskiyanka, to ta yaya al'umma za ta gyaru? Idan 'yan sanda suka zama masu karɓan cin hanci da rashawa, ko kana da gaskiya in baka da wani abu da zaka ba su ko baka ba su ba, kai ne mara gaskiya, ta yaya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Idan ɓarawo zai je sata, ɗan fashi da makami, wanda ya kamata a hukunta shi a masa ɗauri na shekaru a shari'ar musulunci, a kashe shi, ko ɓarawo a yanke masa hannu, sai ya zamana idan an ba su wani abu za su sake shi ya je ya ci gaba da ɓarnansa, ta ina za a zauna lafiya? Ba za a taɓa zama lafiya ba. So da haka dole sai akwai adalci, sai an nisanci cin hanci da rashawa kafin duniya ta zauna lafiya ko garuruwan mutane su zauna lafiya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya haramta wannan abu saboda ya san barnan da take cikinsa. Shi yasa aka tsine wa ma mai yin wannan abun, saboda ba yanda za a yi kana karɓan cin hanci da rashawa ka zama mai gaskiya, ba za ka taɓa yi ba. Shi yasa bayarwan ma aka tsine wa mai bayarwa, saboda mai bayarwan yana koyawa mai karɓan. Wani kila bai tambaya ba, bai damu ba, amma kana bashi ya ji daɗin abun, gobe ma ka bashi har ya shiga tambaya. Saboda haka ka taimaka wajen ya zama mai cin hanci da rashawa. Sannan cin hanci da rashawa daga cikin ɓarnan da yake yi shine yana zubar da mutuncin alƙalai da ainihin shugabanni da jami'an tsaro. Yanzu idan muka lura, za ka zama wani shi shari'a ba matsala ne a wurinsa ba, tunda yana da kuɗi. Saboda haka ko ina ma a kai shi yana da kuɗin da zai bare yi wannan shari'a. Idan baka da shi kai ne ka shiga uku, haƙƙinka kam shikenan ka yi sallama da shi. Sai dai idan ka samu wanda yake adali na Allah baya ƙarewa. To wannan karɓan cin hanci da rashawan sai zama shugabanni waɗanda suke ɓarnata dukiyan gwamnati ta hanyar cin hanci da rashawa ba su da kima a wajen talakawa, wanda kuma ya kamata su zama masu mutunci, don Ubangiji ta ya umarni a musu biyayya. Manzo sama ya ce alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siya fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Wajibi ne ga mutum musulmi ya ji ya bi, matikar ya ji maganganun shugabanni ya bi abin da suke faɗa, matikar ba umurce shi da sabon Allah ba. In an umurce da sabon Allah babu bi. To yanzu idan ya zama na shugabannin da su ne masu ba da umarni da hani, sai suka zama kuma su ne masu zaluntan talaka, ba za a ba talaka haƙƙinsa ba sai ya ba da cin hanci da rashawa. Ko in kai ka bayar za a baka fiye da ma haƙƙinka, wanda bai bayar ba ko yana shan wahala, ta ina shugabannin za su yi kima a wajen talakawa? Idan ya zama na alƙalai suna karɓan cin hanci ne, in ka bayar kai ne mai gaskiya ko baka da gaskiya, in baka bayar ba baka da gaskiya ko kana da gaskiya, to ta yaya alƙalai za su yi kima a idon jama'a? In ka ga alƙali ya yi mutunci a wurin mutane ba a karɓan cin hanci da rashawa ne. Amma sai dai kila a ji tsoronsa, amma ba daidai zama mai mutunci ba kam. Za a iya jin tsoronka ko da kai azzalumi ne, don ana tsoron zaluncinka, amma kuma ka sani ba fa ana tsoronka saboda mutuncin da kake da shi a zukatan al'umma ba ne. Shi yasa lalacewan shari'a a ƙasar nan cin hanci ne ya lalata ta. Duk wanda ya laifi ba a masa hukuncin da ya dace da shi saboda karɓan cin hanci da rashawa, ya je ci gaba da laifuffukansa. Mai gaskiya ba za a masa hukunci da adalci ba saboda wanda ya zalunce shi ya ba da cin hanci da rashawa, sai asaran haƙƙinsa. Saboda haka sai ya ji yana baya son alƙalin ko yana tsine musu saboda mai, saboda zaluncinsu. Sai dai idan ya zama adali kuma ana samu na Allah baya karewa. Kamar yadda a cikin shugabanni akwai wanda ba sa karɓan cin hanci da rashawa, haka a cikin alƙalai ma ana samun irin wa'annan. Wa'annan su ne waliyan wannan zamanin kenan. Yadda abun ya zama ruwan dare, sai aka ce ga wani kuma shi ba ruwansa ba a karɓan cin hanci. Kaga wannan karama ce. Haka nan jami'an tsaro, yau ka samu ɗan sandan da ba karɓan cin hanci da rashawa, ai wali ne, wali ne. Yanda abun ya zama ruwan dare, kowa karɓa yake, ƙananan in sun karɓa ma sai sun kai wa manyan, manyan kuma manya-manyan suke karɓa galibi. To sai aka ce ga wasu kuma ba ruwansu, sun tsaya akan albashinsu da sauran haƙoƙansu da ake ba su na gwamnati, amma ba sa karɓan cin hanci da rashawa, ba sa rashawa, ba sa karɓan cin hanci. To kaga wannan ai bayin Allah kenan, mutane masu tsoron Allah.
Saboda haka tsoron Allah shine yasa ba za su yi wannan abun ba. Kuma dama wali shine mumini mai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi attaqakum. Masu tsoron Allah ku su suka fi daraja wajen Allah ta'ala. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Saboda haka waliyan Allah su ne wanda suka yi imani suke jin tsoron Allah. Yanzu har ya zama abun mamaki ne, abun misali a ce wane baya karɓan cin hanci da rashawa. Alƙali ne baya karɓan cin hanci, ko ɗan sanda ne baya karɓan cin hanci, ko shugaba ne baya ha'inci, baya karɓan cin hanci. Wannan abun mamaki ne an ce maka wane baya yi. Ba wai yin ne abun mamaki ba, rashin yin shine abun mamaki. Saboda ƙarancin tsoron Allah da son duniya da aka jefawa wato ainihin al'umma, aka jefa a zukatan al'umma. Saboda haka sai zamana mutuncinsu ya zube, galibinsu ba su da wani daraja ko kima, kwarjininsu ya tafi. Sai zama duk wanda ya tare ka ko mai zai ga ya ka ɗauka zai zalunce ka ne kawai, cewa zai zaluntan ka zai, sai ka ga bai da wani wato ainihin kurjini. Shi yasa barna kuma ta yawa a bayan ƙasa. Barna wato shine zaluntan al'umma da cin dukiyoyinsu ta hanyar haramun, ta hanyar barna. Shi yasa yana daga cikin illan cin hanci da rashawa shine akwai cin dukiyoyin mutane ba tare da yardansu ba. Ko kana so ko baka so dole ka bayar. In ba haka ba za ka rasa gaba ɗaya. Idan 100,000 ne kai asaran 20,000 kafin ka samu, kafin a kato ma haƙƙinka, ko 30,000. In miliyan 1 ne sai ka ba da 100,000 kafin a karɓa maka haƙƙinka. Kaga wannan cin dukiyar mutane ne da ɓarna. Ubangiji ta lace allazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku karɓi dukiyoyinku a tsakaninku da barna, sai dai in ta hanyar kasuwanci ne. Kaga kenan baya halatta ka ci dukiyar mutum sai da daɗin ransa. Kamar yadda maza su ake cewa la yahillu malu mri'in muslimin illa bi dibi nafsin minhu. Ba halatta ka ci dukiyar mutum musulmi sai da daɗin ransa. Ko kyauta ya baka, ko sadaka, ko zumunci, ko kuma ya zamana wato wani abu ka saya a wurinsa sai ya baka, ko ka sayar masa ne. Amma in ba ta hanyar cinikayya ba, to zai zamana babu ainihin wato ba cin ba abin nan, ba ta hanyar cinikayya ba, ba ta hanyar kyauta ba, ba ta hanyar sadaka ba, ba ta hanyar zumunci ba, sai zama cin dukiya ne wato ainihin da barna. Kuma a nan da manzala sa suma ya ce dukiyan mutum musulmi, to har kafuri ma, har dukiyan kafuri ba yadda ka ci ta da barna ba, sai dai kafuri harbi wanda dama yana neman ya yaƙe ka ne ya ƙwace dukiyarka. To kai in ka same shi zaka iya yaƙansa ka ƙwace dukiyarsa. Amma kafurin da ake zaune zaman lafiya da shi, shi ma in ka zalunce shi sai Allah ta'ala ya tambaye ka. Saboda bai halatta ka ci dukiyansa da barna ba, sai ta hanyar halal. Saboda haka kenan cin hanci da rashawa wato cin dukiyar mutane ne ba tare da wato daɗin ransu ba. Sannan haka nan zalunci yana, cin hanci da rashawa yana sabbaba zalunci, shine ƙwace dukiyoyin al'umma ta hanyar zalunci, ta hanyar ba da son ransu ba. Saboda haka shi yasa zaluncin yake yawa. Saboda shi ma azzalumin da zai zalunce ka dama yana tsoron hukuma ne, to hukumar ma sai ta zama azzaluma. Ko yana tsoron ka kai shi kotu, sai zama a kotun zai iya ba da cin hanci ya kuɓuta. Ko kuma yana tsoron ka kai shi wajen 'yan sanda, su ma za su iya ba, za iya ba da cin, za ka iya ba da cin hanci ka kuɓuta. Shikenan sai ya zama azzalumi kawai. Yanzu akwai waɗanda suke ainihin sata, za a je a ɗaure su, sata an tabbatar sata suka yi, sai a kama su. Idan an kama su sai su ɗauki belin kansu in suna da kuɗi, ko kuma wasu ‘yan uwansu su zo su ɗauki belin kansu. To ba nan ne fi zama mamaki ba, sai ya zama na in baka da shi ɗin sai ka ɗauki belin kanka bashi, sai ka je ka sake yin wannan satan sai ka zo ka biya su. Mutum ne za a kama shi ya fisge wayar wani, ko ya je ya yi sata, shi kenan an kawo shi bai da kuɗin beli, ba wanda zai zo ya belinsa, shi kenan sai a sake shi a ce an bashi bashin belinsa 10,000. A ina zai je samu kuɗin? Dama sana'arsa sata ne. Shikenan sai in ya je satan sai ya kawo 10,000, shikenan. In kuma bai kawo ba har aka sake kama shi, wannan duk yana faruwa fa, sai aka sake kama shi, da ya zo za a ce to dama muna bin ka bashi, wancan karo ma baka biya kuɗin beli ba, 10,000, yanzu 10,000 sai a haɗa a ce to 20,000. In yana da su sai ya biya, shi kenan ya kama hanyarsa. Idan bai da su kuma to yanzu bashin ya zama nawa? 20,000. Saboda an san wata zai iya sa'a ya je ya sato. Wannan shine abun da ke faruwa a ƙasar nan. Criminal case wanda ainihin Abun nan kes ɗin da ba a beli, ba a beli. Idan ka je kai sata, ka je kai abun nan, ka je kai sata ko kai ta'addanci, ba maganan beli ai. To amma za a zo a ba da belinsa, za a zo a ba da beli, sai a fake da wani abu daban. Na taɓa gaya wani babban jami'i, na ce me yasa wa'annan yara da suke sata ake ba da belinsu? Sai ya ce wai babu kotuna suna kulle, ana yajin aiki, sannan idan an kai su can wajen yan fashi a firzin ko yan kidnapping, wai za su je su koya musu fashi ko kidnapping, shi yasa kawai su yi ta ba da belin su. Ka duba da Allah wata hujjan da ba hujja ba. Ba za a iya tsare su a gefe sai an haɗa su dole ɗaki ɗaya da wa'annan ne? Ai ba dole sai an haɗa su ɗaki ɗaya ba, za a iya tsare su a gefe. Akalla in an tsare su an rabu da ɓarnan su. Akalla su dai su ɗin kan dai ba za su sake yin ɓarnan ba in suna tsare, har a musu hukuncin da ya dace da su yanda gobe ba za su ƙara ba. Amma sai a je a bayar, sai a ba da belin su. Sannan na ce kuma, na ce belin nan kuɗi ake bayarwa fa, kuɗi ake biya ana ba da belin nan. Zai ce iyayensu ne suke biya, mun sani wata ran za su rasa kuɗin ba da belin. Iyayen ne suke ba da beli, suke ba da kuɗi, mun sani wata ran za su kasa ba da beli ɗin, shi yasa muke ba da belin su. Ka ji dan Allah, criminal yaron da in ka sake shi zai je ya sake wani ta'addancin, babansa ya zo ɗaukan beli ya ba da kuɗi ya bayar, kuma ka ce ai ka sani cewa gobe in ya zo kila ko jibi kuɗinsa zai kare, ba zai iya belinsa ba. Yanzu wannan hujja ne? Saboda haka abubuwa sun lalace fiye da yadda kuke tsammani. Saboda haka cin hanci da rashawa shine ya dagula al'umma. Zalunci shi yake ɓata dukkan lamarin rayuwa. Shi yasa manzo sun ake cewa iyyakum wa zulma fa inna zulma zulumatu yawmal qiyama. Ka shaidin ku da zalunci, zalunci duhu ne ranan alkiyama. Kuma ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, na haramta zalunci wa kaina, sannan na sanya shi wato abun haramtawa tsakaninku, kada ku yi zalunci, kada ku zama azzalumai. Sannan yana daga cikin abun da cin hanci da rashawa yake sabbabawa a cikin al'umma shine rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro. Rashin tsaro. Mutum ne an sani ɗan ta'adda ne, yana ta'addanci, an kama shi, amma idan aka ba da cin hanci sai a sake shi, ba zai je ci gaba da ta'addancin sa wani. Shi yasa kullum ba ma zaman lafiya, saboda kuɗi yana shiga. Sannan kuma wasu duk lokacin da aka samu rashin tsaro da tashin hankali, wasu suna ɗaukan wannan a matsayin hanyar samun kuɗi. Kuɗin da za a ware na makamai domin a je a yaƙi 'yan ta'adda, to sai wannan kuɗin sai a danne su, sai kuma a sake neman wasu kuɗin. Ina za a so a ta'addancin ya ƙare. Ko kuma an zo an ware wa ƙananan masu zuwa su yaƙi 'yan ta'addan wasu kuɗaɗe allowances ɗinsu da ake ba su. Duk wata akwai abin da za a ba su ko duk sati. Shi shugaban ya zo ya kasa uku, ya riƙe kashi biyu, ya ɗan san musu kashi ɗaya. Don Allah dai su wannan abu ya ƙare, tunda duk wata ana ba shi. To kaga wannan abubuwan su suka hana zaman lafiya. Amma da za a cire ha'inci a ciki, a cire cin hanci da rashawa, to ko shakka babu wallahi za a samu zaman lafiya. Za a samu zaman lafiya, saboda kuɗi idan ya shiga kuma akwai ha'inci babu adalci, shi yasa abun baya karewa. Mun sani yana daga cikin abun da yasa ta'addanci baya karewa, akwai masu fa'idanta da shi, akwai na zahiri, akwai na baɗini. Akwai masu fake dawa da wannan su saci kuɗaɗen gwamnati, akwai wayanda ake biyan su domin yaƙan wannan abun, amma sai suke yin sa bayan da ya dace ba, saboda gobe ma a ƙara musu, don in abun ya ƙare kuma ba za a sake ba su kuɗin ba. Kaga duka dai cin hanci da rashawa ne ya jawo wannan. Saboda haka zalunci wato ainihin haramun ne. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Mas'ud, ya ce man radda an muslimin mazlamatan fatahu ala dhalika qalilan aw kathiran fa huwa sutun. Duk wanda ya kare wani daga zalunci sai ya bashi wani abu saboda kare shi ne daga wannan zalunci, to idan ya karɓa ya zama cin hanci da rashawa. Kuma kullu lamin nabata min sutin fannaru aula bihi. Dukkan wani wato nama da ya tsiro a jikin mutum saboda wato ainihin rashawa, to wuta ita tafi cancanta da shi. Cin hanci da rashawa shi yake jawo dukkan masifu da girgizan ƙasa da fitintinu da zudda jina ne. Saboda me? Saboda zaluncin da ake yi a cikin al'umma na cin dukiyansu ba tare da wato daɗin ransu ba. Shi yasa Allah ta'ala yake kama wato wa'annan garuruwan yana ɗanɗana musu kuɗansu, kamar yadda Allah ta'ala ce wa kazalika akadhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalimatun inna akdahu alimun shadid. Haka Allah yake kama Alƙariya ko mutanen gari idan sun zama azzalumai. Saboda me? Saboda kamunsa mai tsanani ne. Shi yasa za a yi ta zaluncin, a yi ta zaluncin, sai Allah ta'ala zai kawo mutane hana su kwanciyar hankali. To kaga cin hanci da rashawa shi hana mu kwanciyar hankali. Yan fashi da makami, masu kidnapping, masu ta'addanci, duk in ka koma yana daga cikin abin da yake kawo su cin hanci da rashawa. Akwai wanda suke ɓoye suke saya musu makamai suna ba su, in sun je sun yi kidnapping su zo su ba su wa'annan kuɗaɗen. Idan an kama su, ka daina nuna min ba zan tsaya ba. Gara ma ku kwantar da hankalinku. Ko in tsaya? Na sani akwai babu mashin, amma mun ƙara kaɗan. Ƙarfe 9 ba ta yi bayi. Wayannan abubuwa, ɗan ta'adda ya je ta'addancinsa ya zo ya kawo wani kuɗi yana zaune, ko kuma a kama shi ya ba da kuɗi ya fanshi kansa, ta ya za a yi ta'addancin ya ƙare? Bai zai ƙare ba. Saboda haka in ba an daina cin hanci da rashawa ba, ba za a taɓa samun wato zaman lafiya ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad, wato daga Amr bin As, manzon Allah sassama ya ce, ma min qaumin yadhharu fihim riba illa ukhidhu bis sana, wa ma min qaumin yadhharu fihim risha illa ukhidhu bir ru'b. Babu wasu mutane waɗanda riba zai bayyana a cikin su face an jarabe su da fari. Sannan babu mutanen da wato cin hanci da rashawa zai bayyana a cikin su face an jarrabe su da razani. Razani shine rashin kwanciyar hankali. Kana tunanin za a zo a tare ka a hanya, ko za a zo gidanka a maka ta'addanci, ko za a ƙwace dukiyanka, ko za a kashe ka, ko wani naka. Kenan cin hanci da rashawa shi ya jawo mana halin da muke ciki, na tsoro da muke ciki, da tashin hankali da rashin zaman lafiya, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin wato rashawa, cin hanci da rashawa, shine al'aqlu bi shafa'a. Wato mutum ya zo ya nemi ka masa wata alfurma, ka masa hanya, a masa wani abu, sai ka ce sai ya baka wani abu. Nan ina son mu gane cewa ba shugabanni ne kawai suke karɓan cin hanci ba, talaka ma suna karɓa. Mutum ne kana da hanyar da za ka yi wa wani a bashi appointment, a bashi aiki, sai ka ce wai sai ya baka 100,000 kafin ka sama masa aiki. Idan ka yaka ka karɓi cin hanci. Saboda duk abun da nake na shafa'a ne, na lamuni ne, na garanto, to ba a karɓar lada a kansa. Idan ka karɓa, to wannan cin hanci ne. Hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud ingantacce. Manzo sama ya ce, man yashfa li akhihi bi shafa'atin fa ahda lahu hadiyatan alaiha fa qabilaha faqad ata baban azima min abwabir riba. Duk wanda yayi wa dan uwansa alfurma sai ya ɗauki kyauta ya bashi, to wannan mutumin ya zo wa ƙofa mai girma daga kofofin riba. Kai Allah ya baka wani matsayi a cikin al'umma, za ka iya ɗaga waya ka ce don Allah ku ba wa ne kaza, ku yi wa wane kaza, ku sayarwa wane kaza, ku shikenan, sai kai kuma kace sai an biya ka, to cin hanci kake karɓa. Ko kyauta baka ya baka cin hanci ne, idan ka karɓa cin hanci ka karɓa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Abdullahi bin Mas'ud ya ce abin da ake cewa sutu shine ka nemi dan uwanka yayi maka wani abu, ya biya maka wata buƙata, sannan kuma in ya biya maka bukatan kuma sai ka bashi wani abu. Wannan shi ake cewa rashawa. Ina daga cikin rashawa. In Allah ya baka matsayi, kawai ka dinga yin alfurma, amma kar ka dinga karɓa. Don Allah me ya lalata lamuran? Kai ka yi karatu, ka cancanci a ɗauke ka aiki, amma saboda baka ba da wani abu, wani kuma bai ma yi karatun ba, kira result ɗinsa ma na ƙarya ne, ko yayin bai cancanta ba, in ya ba da wani abu sai a ɗauke shi. Ta ya za a zauna lafiya? Ina adalci a nan? Ɗan talaka bai zai iya samun aiki ba saboda bai iya sayan aikin ba, sai wanda yake da kuɗi shine zai iya saya. Shi yasa wanda ya cancanta bai zai samu ba, wanda bai cancanta ba kuma sai ya samu, saboda ana ba da cin hanci da rashawa. Idan kai haka, wato ka karɓi cin hanci. Yana daga cikin cin hanci da rashawa hadiyatul ummal, wato shine kyautan ma'aikata. Ka zo ka bawa wani mutum kyauta wanda a ƙarshe zai zo ya maka wata alfurma a gwamnati, ka cancanta ko baka cancanta ba. Wani director ne, ko wani minista ne, ko wani babba ne a wurin aikinsa, ka zo kana ba shi kyauta, ko alkali ne. Saboda idan buƙatar ka ta koro ka wurinsa sai ya maka, ko ka cancanta ko baka cancanta ba. Wannan shi ma haramun ne a addinin musulunci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi Abu Humayd Sa'idi, manzo sama ya ce, ma abin Abu Humayd Sa'idi ya ce manzo Allah ya ba wani aiki daga cikin kabilan Astu, ana ce masa Kirkira, sai ya tura shi Ya je ya karɓo zakka, a Ibn Lutubiya, afwan, ana ce masa Ibn Lutubiya. Sai aka tura shi wani gari ya je ya karɓo zakka. Da ya je wannan garin sai suka bashi zakka kuma suka bashi wani abu. Sai ya dawo Madina, ya zo wajen manzo sama ya ce, to wannan shine zakkan da aka ce da kuka ce in karɓo, wannan naku ne, wannan kuma an bani kyauta ne a can. Manzo sama ran sai ya ɓace, ya zo ya hau kan mimbari, ya ce me yake damun mutane, za mu sa su wani aiki. Kaga gwamnati ne ta sa su kenan. Da mu sa su wani aiki, amma sai mutum ya zo ya ce wannan naku ne, wannan kuma an bani ne. Manzon sama ya ce to da ya zauna a gidan ubansa ko uwarsa man ya ga za a bashi ne ko ba za a bashi ba. Kaga kenan ka yi amfani da kujeranka ne domin me? Ka je ka zalunci jama'a. Yanzu ka kaddara mu yi misali da zakkan, idan yana zuwa ya karɓo zakka sai ana bashi kyauta yana karɓa. Ai wata ran idan shanun 60 ne za a bashi saniya ɗaya, a yi lissafi a matsayin 30 ne kuma ya yadda tun da shi ma za a bashi nasa rabon. Kaga an zalunci al'umma. Haka nan duk wani babba da ake bashi kyauta to zai zama bai da adalci, wanda ya cancanta yi wa abu bai zai masa ba, kuma yana da haƙƙi, wanda bai da haƙƙi zai iya masa saboda alherin da yake masa. Yanzu wannan ba ruwan dare ba ne? Ruwan dare ne. Galibi duk wanda ya zama babba a wuri zaka gama ba ruwansa da cefe ne, kawo masa kawai ake yi, abubuwa daban kullum, a kawo wannan, a kawo wannan, da abin da yake buƙata da abin da baya buƙata. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbari ya haramta wannan abu. Saboda haka kyauta fa ka duba, ba fa an baka a matsayin cin hanci ba ne, amma kuma hukuncin sa hukuncin cin hanci ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce na rantse da wanda raina yake hannuna, yake hannunsa, kada wata ranar alkiyama in zo in samu mutum ya je ya karɓi saniya ta zo tana kuka, ya zo yana ɗauke da ita a wuyansa tana kukan saniya. Idan saniya ka sata za ka ɗauko ta a wuyanka ranar alkiyama kana kuka da ita, ai tana kuka. Idan kuma abun nan ka sato dan taure ne ma zai zo ya dinga maka kukan dan akuya, yana me me me. Kaga wannan fallasa ne. Farfajiyar alkiyama kowa yana ta kansa, amma kai kuma gashi nan ka rungumo dan akuya yana ihu yana fallasa ka, duk wanda ya ganka ya san cewa ka karɓi cin hanci da rashawa ne na dan akuya. Haka nan dukkan abun da ka karɓa haka zaka zo da shi ranar alkiyama kana ɗauke da shi. Saboda haka wannan cin hanci da rashawa. Haka nan satan kuɗin gwamnati, ka je ka ɗauki wani abu, shi ma cin hanci da rashawa ne domin kuɗaɗen al'umma ne. Manzon Allah sa sama a hadisin Muslim ya ce man ista'amalnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyadan fama fawqahu kana gululan ya'ti bihi yawm al-qiyamah. Duk wanda muka bashi wani aiki sai ya ɓoye mana wani abu ko da kaman allura ne, to zai zama gululi, zai zo da shi ranar alkiyama. Wato kaman ka saci ganima ne kafin a riba, za ka zo da shi ranar alkiyama. Wani daga cikin sabon manzo sama an riga an bashi aikin, wani mutum bakin mutum, sai ya ce ya Rasulullah iqbil anni amala, ka karɓi aikin ka, ni kan na fasa. An riga an bashi appointment. Da ya ji cewa duk abun da ka ɓoye ko da allura ne sai ka zo da shi ranar alkiyama, sai ya ce to ga aikin ku. Sai manzo Allah ya ce me haka? Ya ce ah to ka ce ko allura ne mutum ya ɓoye sai ya zo da shi ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce na'am, eh na faɗi hakan ɗin. Duk wanda muka bashi aiki ya zo da kaɗan da mai yawansa, abun da aka bashi ya karɓa, abun da ba a bashi ba kar ya ɗauka, in ya ɗauka zai zo da shi ranar alkiyama. Iya abun da aka halatta ma'aikaci shine yana da albashi, yana da allowance ɗinsa na estakwal ɗinsa ko kuma wani sitting allowance ɗinsa makamancin wannan a ƙayyade yake. Idan ka wuce wannan ka je ka karɓo wani abu daban ka ɗauka da kanka, to ka ɗauki wuta bulbul ne ranar alkiyama za ka zo da shi. Misalinsa shine kaman ganima da manzala ya ambace shi gulul, saboda satan ganima haramun ne, wa man yaghlu ya'ti bima ghalla yawm alqiyama. Duk wanda ya saci ganima zai zo da ita ranar alkiyama. Ganiman nan da ka je ka sato, don kada wani ya rudu ma ya ce ai to ai shi ma talaka ne, shi ma dan Najeriya ne, yana da haƙƙi a cikin dukiyan gwamnati, inda za a riba yana da rabo. A'a, ai ba a riban an baka ba. Wanda ya je ya saci dukiya ta ganima ai yana da haƙƙi a ganima, amma tun da ya ɗauka ba a riba an bashi ba, to wutar jahannama ya ɗauka. Manzala sa sama aka zo ana ce masa wane yayi shahada, wane yayi shahada. Sai aka iso kan wani da aka ce yayi shahada a wurin yaƙi, sai manzala ya ce kalla. Manzala ya ce bai yi shahada ba, dan wuta ne, dan wuta ne. Da aka je ana bincikawa a kayansa sai aka samu ya saci a baya, riga irin wannan wanda ake yafawa a baya, alkebba, ya sace ta. Wannan abu shi ya kai shi wutar jahannama. Wataƙila da za a riba ganiman nan rabonsa ya fi wannan rigan, amma tun da ba a riba ba ya ɗauka, to wutar jahannama zai tafi, kuma Allah bai karɓi shahadansa ba. To ina ga mutumin da yake aiki Haƙƙinka bai wuce miliyan 1 ba, ka je ka ɗauki miliyan 10 ko miliyan 100 ma. Ka ce wai kuma wai ka ce ai kai ma kana da haƙƙi a cikin dukiyan. Ai ko abun da bai kai haƙƙinka ba ka ɗauka, tunda ba ba an baka ba, haramun ne, ballantana abun da ya wuce haƙƙinka. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan zai zo da shi ranar alkiyama. Kuma wannan abu shi ya hana wannan al'umman ci gaba. Dukiya ce wanda mutum 1000 za su amfana da ita, mutum ɗaya sai ya sace ta. Wanda mutum 100, 100,000 ma ko miliyan, mutum ɗaya zai sace ta, kuma ya ɗauke ta ya je kai ta ƙasar waje, je ya ajiye ta inda ba za ta amfani ma 'yan ƙasan ba. Ƙila inda in yayi satan ma zai zo ya kamfanoni ne a cikin Najeriya ɗin, za a samu talakawa wanda za su yi aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin, su samu sana'an yi su amfana. To amma kuma ba ma haka zai, ko hakan ma yayi ranar alkiyama sai Allah ya kama shi, ballantana kuma ya je ya ajiye ta a wani wuri ko ya kai ta wani ƙasa. Saboda haka duk wayannan barnan su suka hana al'umma ci gaba, kuma haramun ne addinin musulunci, kuma kowa ya riga ya sani haramun ne, mai yin shi kansa ya san haramun ne yake yi, ba wani abu ne boyayye ba. Amma rashin tsoron Allah ne a zukatan al'umma, shi yasa suke yin abun da suka ga dama. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu guji wayannan abubuwan. Ana tsaya kaina tun ɗazu, zan tsaya a nan. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana shugabanninmu da alƙalanmu da jami'an tsaronmu, ya gyara mu mu ɗin ma kanmu gaba ɗayanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muktar, Sheikh Abubakar Muktar Yola, Allah ya saka da alheri. Wannan lecture ko kuma wannan muhadara gaskiya lokacinta ne, musamman abubuwan da suke yawo a social media wannan sati na ainihin tsohuwar minista a nan Najeriya, Tare Mama, biliyon 7 ɗaya, kuma tana da su 30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ina za a je? Alhamdulillah, wannan lecture ta yi, mutane kuma an gaji. Yanzu za mu gayyaci mataimakin shugaban kungiya na jihar Taraba, Sheikh Muhammad Barkindo Jingudo, ya zo ya yi jawabin godiya ga malam.
Sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wadda ya kaddari haɗuwarmu a wannan dare mai albarka, daren Lahadi, daren 24 ga watan 3, shekara na 1433, a wannan jami'i mai albarka mai unwani guda biyu, Bonifodio koko masallacin Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, a helkwatan yaɗa da'awa a nan jihar Taraba. Saboda munasaba na shi babban malaminmu Modibbo Abubakar Muktar Jaɓɓa Malale. Ba shakka mun ji laccoci ko lacca da malam ya mana mai fa'ida, mai muhimmanci. Kaito, ina ma dai da a ce ɓangarori huɗun nan da malam ya ambata duk za su halarta, maluman suna haɗe. Sannan a ce hukuma, wato alƙalai suna haɗe, a ce shugabanni suna haɗe, a ce masu attajiran suna haɗe. Domin gaskiyar magana, inda mutum ya sani bai da masoyi irin malami irin waɗanda suke gaya mana gaskiya irin wannan. Wallahi ba maƙiyanmu ba ne, masoyanmu ne. Domin duk abin da aka ce ƙarshen ka zai koma ga wuta, wuta fa, wuta na duniya fa kashi 1 ne bisa 70 ta lahira wajen zafi. To ko sakon da aka ce ka sa yatsanka wuta yaya, belle na lahira, 'yan uwa musulmi. Amma wanda ba su fahimta ba, 'yan uwa musulmi ba su da abokin faɗa da gaba da ɓatanci da sharri sai su wa maluma ɗin. Allah ya sawwaƙa, Allah ya shirye shirye mu baki ɗaya. Akramakallah, muna godiya mai yawa, domin duk sanda aka nemi malam a wannan gari, ko yaushe yana amsa. Ina tuna kamar shekaru 2 da suka wuce ma, malam ya zo ya ba mu wasu lacca a masallacin Nana Aisha mai muhimmanci, mai tsada, mai daraja. Shi malaminmu ba ku gan shi ba a nan, doctor, shi ma an gayyace shi a ainihin Jos. Akwai lacca da aka shirya gobe za a yi, saboda muhimmancinta ya amsa ya tafi, da muna tare da shi a nan, insha Allah, kamar da kuka sani.
Akaramakallah, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ji kan mahaifa a wannan aiki da kake na da'awa na taimaka sunnan Annabi sallam. Allah kuma ya sanya zuriya albarka, Allah ya sanya albarka wannan haɗuwa tamu. Kamar yadda ka zo lafiya, muna ma fata ka koma gida lafiya, kuma Allah ya ƙara ma lafiya a ci gaba da da'awa. Assalamu alaikum warahmatullah.